Yadda aka fara lalata ƙawata Aisha. Ha, kawai 'yar Hajiya kenan. Bari in baku title: yadda aka lalata kawai 'yar Hajiya Aisha. Kusa Aisha ina Najeriya ita saboda an sha cin mu tare da Aisha. An sha cin mu tare da Aisha, mun sha cin juna tare da Aisha. Wala samarai ne da sauransu. Aisha kawar cin mushe ce. To duk abubuwan nan Aisha bata taba gaya min yadda aka fara lalata ta ba. Bari in gaya muku kawai, ni ranar kun sani 'yar Hajiya da karambani. Na ce to bari in tambayi 'yar Hajiya Aisha yaya aka fara yi mata. Ai ni na gaya muku nawa saboda kun san ni 'yar Hajiya ba na ɓoye ɓoye. Sai dai kawai in na faɗa ba ku ji daɗi ba ku sa min gas, yawwa. To amma ni da bincike na da son a sani na, na ce bari in tabbatar muku yadda aka yi wa Aisha wannan abu. Amma ba Aisha gaya muku ba ta yi sa'a ba, don mai ƙaramin zalmalulu ne ya fara zula ta. Don ta ce min wallahi 'yar Hajiya ni ranar ba ban ji komai ba. Wallahi ban ji komai ba, irin zafin nan da ake ji da menene menene ni duk ban ji su ba. Saboda zalmalulunsa ba shi da girma. Na ce to ka ji dan iska, dama baka da babban zalmalulu zaka ce zaka je ka farka min ƙawata. Na ce ai a ci ka da babban zalmalulu Aisha shine ci, amma idan har za a ci ki da irin wannan zalmalulun to ji zaki kawai ba. Kuma miki kawai. Gane ai. Wallahi in gaya muku. Ta ce zalmalulun sa ƙarami ne. Ta ce kawai wani saurayin ta ne mata barikanci, daga kai masa abinci bai da lafiya. Sunan sa Hafizu. Wallahi daga kai masa abinci bai da lafiya, in gaya muku, ɗan abin arziki wata ita ga ta taso fruit ta yi jollof ɗin taliya za ta kai mai, ya sha karas kuwa za ta kai mai. Yar abin gwaninta. A sai shegen zalmalulu sa ƙarami ne, guntu ne ma munafiki. Ashe sai ta ya haɗa mata shi, gashi nan shi wai ɗan iska. Ya haɗa mata sai ta zai je ya lalata ta da wannan burkucecen zalmalulunsa. Kama an saka ma kwaɗo tsinke a baki. Kun sa idan aka saka kwaɗo tsinke a baki yadda abin zai zama. Saboda shi mahaukaci ne, ya zo zai ci ta haka. Kawai ta je ya haɗa mata sato ya zuba mata a lemu. A lemu ya sa mata kun sha'awan nan. Ni kusa 'yar Hajiya dama na ke makaranta kuma sanin sunan su nake yi ba. Abubuwan sha'awan nan dai da kuka sani ya saka mata a cikin drinks ta sha. Kawai ta fara jin sha'awa. Ta ce ɗan iskan ai da ya bani ko haka ba ya ce in bashi zan bashi. Kuma a ciki saboda ai ina son sa. Dalili haka ba fa yasa Aisha ta ce ba za ta aure shi ba saboda ganin abun nan da ta yi. Ta ce wallahi ba za ta aure shi ba. Ce Allah ita da auren sa kan ya ƙare saboda wannan abin da ta gani. Almalulu ɗan cuguli ya fasa ta kamar bai fasa ta ba. Wato dama ta saba kwakule kwakulen ta tana biya wa kanta buƙata. Wato Aisha ba fa yar iska ce iri da to. Kai ka zo ka ce za ka ci ta a hakan. Ta ce ta ji haushi ranar nan munafiki. Kawai ya zo yana sassaka mata wai ta ce wallahi ta ɗauka ya sani. Amma dai iskar fa ta ce ya iya romance, wallahi ta ce ya iya romance sosai sosai in gaya. Ta ce ya iya rawa shafe shafen nan dai ya iya. Ko fa jinin nan ba da aka ce yake fitowa fa ita fa bai fito ba fa. Ba ya ga 'yar Hajiya da tata. Wallahi. Gashi da iskan ya je ya haɗa ta da wani abu ta sha. Sai sha'awa take ji. Allah ya so ta da daddare Salisu ya zo, dama shi ya jima yana son ya ci ta. Kawai ta bashi dama ya barka gurin. A to wancan shi munafikin ya je shi ya gani shine ya fara abu inda ya kai. Ya je yana ta istimina'i, Zalmalulu ya zama ɗan ƙarami. Wawa kawai. Wasu fa suna son su yi iskancin ma ba su iya ba. Ba da ƙarshe dai wannan duk abubuwan ne ba masu kyau ne, kun sani. Duk waɗannan abubuwan haramun ne, kun sani ai. A kiyaye kawai, ni nawa labari ne. A kiyaye, Allah ya shirye mu baki ɗaya.